They don't even have school fees. They don't have anything. They don't even have
Wanda ya samu dan ɗiba mu wani kafin a kawo.
No school fees, nothing. These people were just 90 something years, 30 something, 36 days. 36 days, that's what the children say. My case is different than a mature woman.
Hello, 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 please.
What is
A wannan Juma'a ne hankula suka tashi matuƙa a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, inda shafukan zumunta suka cika suka tumbatsa da maganganu kausasa a kan wani baƙin zalunci da aka yi na tsare wasu ƙananun yara na tsawon watanni 3 saboda sun yi zanga-zangan End Bad Governance wanda ya gudana a watan Ogos. Wasu bidiyoyi ne wanda suka ta yawo a shafukan sada zumunta wanda suka ɗaga hankali matuƙa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da belin yaran dai su 76. Daga cikin yara 76 nan, 26 daga cikinsu suna shekaru ne na 14 zuwa 17, kenan ko shekara 18 ma ba su kai ba. Yadda bidiyon ya nuna, tabbas yaran an musu horo da yunwa, domin gaba ɗayansu da gansu sun ƙanƙanjame. A lokacin da aka gurfanar da su a gaban kotun, sai wani al'amari ya faru wanda ya tilasta aka dakata da yin shari'ar na ɗan wani lokaci. Abin da ya faru kuwa shine huɗu daga cikinsu haka suka faɗi suka suma saboda tsananin yunwa da suke ciki. Alƙalin da ke jagorantar shari'an, mai shari'a Obiora Ogutu, ya dakatar da shari'an sai da aka ɗauki waɗannan yara huɗu da wasu daga cikinsu aka kai su asibitin kotun aka musu jinya kafin suka farfaɗo aka ci gaba da shari'a. Waɗannan yara dai ana zargin su ne da aikata laifuffuka guda 10 a yayin da aka gudanar da zanga-zangan End Bad Governance wanda ta fara daga ranar 1 ga watan Ogos zuwa 10 ga watan Ogos a jihohi da suka haɗa da babban birnin tarayya Abuja, Kano, Nasarawa, Kaduna, Sokoto da kuma jihar Zamfara. Babban sufeton 'yan sanda dai na ƙasa Olukayode Egbetokun, wanda shi ne ke ƙarar waɗannan yara, ya zargi cewa waɗannan yara a tsakanin ranar 31 ga watan Julai zuwa ranar 5 ga watan Agusta sun haɗa kai da wani ɗan ƙasar Birtaniya mai suna Andrew Wanye domin su tada hankalin Najeriya tare da kuma kifar da gwamnati tare da kuma kira ga sojoji da su amshi gwamnatin Najeriya. Wannan shi ne wasu daga cikin zarge-zargen da ake wa yaran kenan. Sannan a ƙarin wasu zarge-zargen da ake wa yaran, kamar yadda takardar da take zargin su wanda mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya sa hannu, ya zargi waɗannan yara da ɗaga tutar ƙasar Rasha tare da kuma kira da sauran wasu gwamnatoci na ƙasashen yamma da su hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ci gaba da zarge-zargen da ake yi ma waɗannan yara sun haɗa da cewa ana zargin su da cewa sun ɗauki makamai, muggan makamai, sun kakkashe jami'an tsaro a lokacin da suke gudanar da aikinsu, sa'annan kuma sun yi ƙoƙarin hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a Najeriya. A cewar rundunar 'yan sanda, duk waɗannan laifuffuka da waɗannan suka aikata ya saɓa wa sashi na 441, sashi na 442, ƙaramin sashi na 1, sakin layi na 1 da kuma sashi na 443 na dokokin Najeriya ƙarƙashin tanadi na shekara ta 2008. Bayan alƙalin ya gama karanto musu dukkan waɗannan zarge-zarge guda 10 cif da ake zargin su da aikatawa cikin harshen Turanci, sai aka kuma fassara musu da harshen Hausa. Dukkaninsu suka ƙi amincewa da aikata waɗannan laifuffuka. Abu na gaba da alƙalin ya yi shi ne batun ba da belinsu, yayin da aka ce za su biya naira miliyan 10 10 kowannensu kafin a ba da belinsa. Sannan kuma ya gindaya wasu sharuɗa masu tsauri na wannan beli kamar haka. Ya ce kowanne daga cikinsu zai ba da naira miliyan 10 a matsayin kuɗin beli. Sa'annan mutane biyu za su tsaya ma kowanne kafin a ba da belinsu. Ɗaya daga cikin mutum biyun nan kuwa dole ya kasance ya kai mataki na 15 a matsayin ma'aikacin gwamnati na gwamnatin tarayya. Sa'annan yana da national ID card da kuma driver's license. Sannan ya ce ɗaya daga cikin wanda za su tsaya wa yaran dole ya kasance iyayensa ko kuma wani shaƙiƙinsa, ɗan uwansa na kusa. Sannan ya ce waɗanda za su karɓa wa ƙananan yara wannan beli za su yi hakan ne a gidan gyaran hali na Borstal Home da ke Kuje a babban birnin tarayya Abuja. Su kuwa manya daga cikin waɗanda ake zargin za a ci gaba da tsare su har sai sun cika waɗannan sharuɗa. Sannan daga ƙarshe alƙalin ya saka ranar 24 ga watan Januwarin shekara ta 2025 domin ci gaba da wannan shari'a.
Amma lauyan waɗannan yara da ake zargi, Marshal Abubakar, ya roƙi kotun da ta gaggauta ba da belin nasu saboda ya ce yaran ba sa samun abinci. Sa'annan ya ce wasu daga cikin yaran ma sun ɗau kusan kwanaki 2 ba su ci abinci ba kafin wannan rana da aka gabatar da su a kotu. Sa'annan ya ƙara da cewa su waɗannan ƙananan yara da ba su kai shekaru 18 ba an haɗa su ne da manya a wuri ɗaya. Sannan ya ce cikin waɗannan watanni 3 da suka yi a tsare a gidan yari ba sa zuwa makaranta, kuma babu wani abin da ake koyar musu a wannan wuri da ake tsare da su. Tuni dai wannan al'amari ya yamutsa hazo a faɗin Najeriya gaba ɗaya, yadda mutane ke ta tofin alatsi ne kan wannan al'amari. Shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, ya tofa albarkacin bakinsa inda ya faɗi wasu magana masu zafi kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa: Wani bidiyo mai ɗaga hankali matuƙa na wasu yara da suke cikin matsanancin yunwa da aka gurfanar da su a babban kotun tarayya da ke Abuja bisa umarnin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya ja hankalina. Wannan mummunan yanayi ya yi kama da irin ƙangin uƙuba na 'yan Nazi a lokacin yaƙin duniya na biyu da ake kira a turance Nazi concentration camp. Sa'annan kuma wannan ya nuna halin ko-in-kula a kan rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, musamman yara. Domin yanke shakku kan iƙirarinsa, Atikun sai ya yanko sashi na 11 kan kundin da ya wajabta mutunta haƙƙin yara. Atikun ya ci gaba da cewa waɗannan yara an tsare su ne fa kawai domin sun yi zanga-zangar End Bad Governance wanda aka yi a ranar 1 ga watan Agusta zuwa ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2024. Kamar yadda aka gurfanar da su watanni 3 kacal bayan faruwar wancan zanga-zanga, mutum zai rasa wani irin tunani ma zai yi kan irin uƙuban da aka gana ma waɗannan yara a waɗannan lokuta da ake tsare da su. Ya ci gaba da cewa ku ji fa mutumin da yake iƙirarin cewa ya yi yaƙi wa Najeriya domin tabbatar da kafuwan dimokuraɗiyya, sa'annan mutumin da shi ma ya yi zanga-zangar nan a baya, a yanzu wai shi ne yake danna uƙuba ma waɗannan waɗanda suka ce su ma za su yi zanga-zanga saboda munana da kuma manufofinsa na danniya da kama karya. Yara waɗanda su ne ma suka fi shiga halin ha'ula'i saboda waɗannan manufofi nasa, su ne ma ya fi dacewa kuma suna da daman su yi zanga-zanga ta lumana kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Akan auna yanayin ci gaban ƙasa ne bisa lura da yadda take tafiyar da mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a 'yan ƙasan. Abun baƙin ciki ne matuƙa hatta ƙananan yara wannan mugunta na T-Pain bai bar su ba. To ai ma irin wannan mummunan yanayi kamar yadda aka nuna yaran a lokacin da aka gurfanar da su a gaban kotu ya isa hujja a ce sun shiga an gudanar da zanga-zanga da ya gudana tun farko.